Salamu alaikum, barka da asuba, an tashi lafiya. Nanaye ƙannenmu, ya kuke? Yau mun zo muku da wani abin tarihi kuma da wata kalmar Hausa za mu yi defining ɗinta. Kun taɓa jin tsiyar nasara za shi da? Menene tarihin, menene ya jawo aka ƙirƙiro wannan abin wai tsiyar nasara sai za shi gida? Wato lokacin da Turawa suka zo ko, sai Malam Bahaushe da ya ga Bature sai ya ce, "Ah, wannan kuma waye? Na saba ganin Larabawa, na saba ganin 'yan Hindiya, na saba ganin 'yan Turkiya, na saba ganin ƙabilu kala-kala, amma kuma wannan kuma shi kuma waye?" Sai aka ga addininsa kuma menene abin da ake kira a cikin Kur'ani Nasara. Sai Malam Bahaushe ya ce, "Ah, wannan ai shi ne Nasaran." To kuma su wanda muke kira Turawa sai suka yi lissafi suka ce, kai, wannan fa a cikin Kur'ani fa an ce Yahudu Nasara ba abokin musulmi ne ba. Sai suka ƙirƙiro suna suka ce su 'yan Tripoli ne, sunan su Bature. Shine daga nan sai suka fara kiran kansu Bature. Shi kuma Malam Bahaushe shi ma sai ya bi, sai shi ke kiransa Bature. So haka sunan sai ya canza daga Nasara ya dawo Bature. Amma kuma wannan definition ɗin tsayar nasara sai za shi gida yaushe ya bullo? A lokacin Turawa za su bar ƙasa za su tafi, suka kwashe duk kayansu. Da aka shiga gidajensu aka bincika aka gani ba abin da ya rage, banda shi gidan da aka gina ba abin da ya rage, ko pencil ko cleaner ma, duk komai da komai an tafi da shi. Shine sai Malam Bahaushe sai ya ƙirƙiro wani abun, tsiyan nasara sai za shi gida. To kun ga yanzu wannan Buhari abin da yake yi, neman kuɗin da zai canza, shi ma tsiyan nasara sai za shi gida. Wato shekara da shekaru ya saka mu muka shiga cikin layi, aka yi BVN, aka yi KYC, aka yi YYY ɗin nan, duk kowa dole sai ya haɗa bankinsu da wannan abun. Muke ganin ya meye fa'idansa, menene menene. To ashe ƙarshen abin da yake so ya yi kafin ya tafi shine ya canza kuɗin. Yanzu mai miliyan 50 attajiri in ya kai banki sai ya gaya wa banki ta ina ya samu wannan kuɗin, sai ya gaya wa EFCC, ba ma banki ba. Banki kawai aikinsu za su gaya wa EFCC, wato wani kaza ya kawo miliyan 50, yanzu ya rage EFCC, me za su yi? Za su bincika shi, za su yi menene, ya rage musu. Sannan kuma kai ba attajiri ba ka kai miliyan 5 banki, to wannan miliyan 5 ɗin nan sai an yi report a EFCC cewa da kai mutum da ya kawo kuɗi. Kuma ba wai account guda ɗaya ba, duk account ɗinka ne za a haɗa. Kana da account ɗinka a bankuna guda 10, in dai ka kai wannan miliyan 5 ɗin, in aka kammala ya kai miliyan 5 ɗin ko ya haura, shikenan an gaya EFCC. To wato kuɗin da aka sata, kuɗin da a baya yake a ɓoye ana jira Buhari sai ya sauka, duk wannan haukan nasa na kama barayi da menene menene, sai ya sauka shine za a fito da wannan kuɗaɗen. To yanzu wannan kuɗin ya zama waste, ba abin da za a iya yi da wannan kuɗin. So kuma watan sa saura nawa shi Baba Buharin? Sauransa wata kusan 5 ko? To kun ga shine ake kira da Hausa tsiyan nasara sai za shi gida. Baba Buhari ya yi musu wannan, ba ma 1-0 ne ba, wannan 10-0 ne. Baba Buhari, ka nuna musu cewa kai ne asalin ɗan siyasan. Wallahi duk sauran nanaye ne a gabanka. Mun yadda da kai,